Dan uwa, kada ka manta, YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Mali. Idan mun je a jihar Damagaram, inda daga nashi waje gwamnan jihar Damagaram Kanal Isuhu Labo ya jagoranci wani zama na majalisar tsaro na jihar Damagaram. Wannan kuma domin tattauna muhimman batutuwa don ganin cewa an gudanar da wato ingantaccen tsaro a wannan jiha ta Damagaram da ma faɗin wannan ƙasa ta ta Nijar. Abokin aikin mu na jihar Damagaram, Abdulrahman Ma'azu, na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Gwamnan jihar Damagaram, bugu da ƙari shugaban majalisar tsaro ta jiha, Colonel Isufu Labo, shine jagoranci wannan zaman taro na yau, wanda aka samu halarta sauran mambobin wanda suka hada da sauran magabata da illahirin shugabanni na ma'aikatan jami'an tsaro. Taron ya tantauna bisa kan abubuwa guda huɗu. Na farko, taron ya tantauna akan sawa ido da kuma bi sau da kafa wajen tsaron lahiya akan iyakarmu da ƙasar Najeriya. Na biyu, taron ya tantauna bisa kan mummunar tabi'a ta yin kuɗin ganye, musamman matuƙar ƙoƙarin da jami'an tsaro na Police National suka yi domin cafkiya wasu matasa guda biyu wanda suka yi kuɗin ganye wanda ya kai fiye da miliyan 14 a cikin 'yan kwanakin nan. Magana ta gaba shine wani muhimmin ƙoƙari da askarawa na Brigade de Recherche ta Gendarmerie Nationale suka yi bayan wani zurfin bincike domin cafke wani gungu da ya yi wato dola Amerika, wato kuɗi tsaba 50,500. A ƙarshe, taron ya tantauna bisa kan matsalar fyaɗe a nan birnin Damagaram da ake yi wa yara ƙanana, da jami'an tsaro ba dare ba rana suke ƙoƙarin daƙile wannan matsala a nan cikin jihar Damagaram. A ƙarshe, gwamnan jihar Damagaram Colonel Isufu Labo, da sunan magabata na koli, ya isar da safifiyar godiya shi zuwa ga dukkan jami'an tsaro akan namijin ƙoƙarin da suke yi domin kula da tsaron lahiyar al'umma da kuma dukiyarta a dukkan faɗin jihar da.
A ci gaba da karɓar gudunmuwar da gidauniyar ta FSSP da aka kafa domin tattara kudade don saka su a cikin fannonin tsaro da kuma taimaka ma 'yan raba naka wadata mu da ke cikin halin kakani kai, da shugaban kasa kuma shugaban majalisar keton kasa CNSP Janar Brigadier Abdulrahman Tchiani ya kafa. Wannan kuma wannan wato 'yan kasa na ci gaba da bayar da nasu gudunmuwa a halin yanzu. A wannan rana ma 'yan kasa da dama ne suka yi abu a zo a gani gaban shugabar wannan gidauniya, Madam Bara Hajja Rakiya. Ga abin da wasu suke cewa.
Yau mun zo mun ba da motar huɗu wanda wani Nigerian ya tausaya ma ƙasa ya kawo taimakon shi tare da ambulance guda. Shine mun ka ce ambulance kin an miƙa ta ga likitan soje, inda kowa zai inhwana da shi, ko soje ko civil ko wani iri abin nan dan Niger yana iya inhwani da shi a wannan lokacin da muke ciki. Kuma motar inda an ka ba da su kuma za su ta can wajen da ake aikin soje, kenan za a ƙara ƙarfin gwiwa su zuwa ga shiga cikin dajin da suke gai.
Allah subhanahu wa ta'ala ya sire muna kasanmu, ya ba mu kwanciyar hankali dare da rana kullum. Mu san cewa ba wai zancen kasa kadai ne, a zancen soyayyen juna ne, son juna, zancen son juna ne. Mu kama junanmu, in muka kama junanmu tsiya madarwinki ɗaya, to babu kasa wanda zai shiga gaban kasanmu Nijar. Tunda arziki Allah ya ba mu ita, Allah ya ba mu ababe da dama da bai ba ƙasashen duniya. Kohohin aljanna guda takwas ne, mu kuma muna da region takwas. Muna gani kuma ba ka samu gari ko kuma kasa wanda mutane kowa yana da tabbashi, kowa yana da tabbashi mai abokin wasan shi. Mun ga wannan alheri ne. Kenan Allah ya ba mu kwanciyar hankali, tunda kin kwanciyar hankali ne ana ma bautata ma Allah. Haka ne kuma muna yin addu'a ga shugaban kasa, Allah ya tsare shi, Allah ya ƙarfafa mishi guyoyinsa. Sojoji masu kula da iyakoki da na cikin kasa kuma Allah ya ba su nasara a bisa kan yani makiyinsu. Allah ya ba mu kwanciyar hankali. Kuma mutane waɗanda suke can da zama mai yaji Nigerian diaspora Cote d'Ivoire sun ce wannan gudunmuwa nasu su ma sai sun kawo shi. Sun tura jika 275 ko 275 mil.
Mu Classe 88 sojoji ne, akwai waɗanda suka ta yi retraite, akwai kuma waɗanda suke en activité. To muna bisa ga wannan tahiya muka ce bari mu zo mu kawo namu taimako, abinda Allah hore, abinda Grande Famille 88 sun ka hada, kada tahiya ta bar mu baya. Mun zo akan zancen ƙasa kuma akan labusanni, mun haɗo kuɗi jaka 845. Idan haka muna fata Ubangiji Allah ya sa wannan tarzoma Allah ya kawo mata ruwan sanyi, Allah ya kawo mana kwanciyar hankali cikin ƙasa. Ubangiji Allah sarkin sarauta, wannan manya namu tafiya da sun ka ɗauko, Ubangiji Allah ya sa a dace kuma a samu nasara. Duk wanda ya ce ya kawo mana takaka, Ubangiji Allah tona ashirin shi.
Mu ne mutanen Sansanin Hausa, mu ma mun zo da taimakonmu da aka bido ga dan kasa, mu ma mun kawo namu. Mu mutanen Sansanin Hausa, waɗanda yana cikin Sansanin Hausa, wanda yana cikin ƙasashen waje duka, mun ka hadu, mun ka taru, mun ka ba hannun juna. Abinda mun ka samu shine mun ka kawo nan yau. Mun samu zika miliyan 1 da zika 700 da zika 18 da dala 30 shine muka kawo.
Mu abun yan retraité gidan ruwa na, yan retraité gidan ruwa. Don shi na da mun kai kwanaki bayan reunion kin suna suka tura, an tura mu, an ce mu kawo guduwan ga abun ga zancen kasan nan da aka yi nan ana yi ga Fond de Solidarité. Shi na ya sa muka zo nan ga abun ga jika 200 na muka kawo.
Yau ma'aikatan justice wanda ake ce ma greffier su ne sun ka zo su kamo ma gidauniyar ƙasa gudunmuwarsu, tunda a ganin su su 'yan ƙasa ne. Don aiki ne da duk wani ɗan ƙasa bai kamata ya koma baya ba. Mun kawo miliyan 1 da jika 630.
Domin taimaka ma shirin gwamnatin wannan kasa ta ta Nijar akan sha'anin kiwon lafiya, musamman ma ƙarƙashin jagorancin shugaban kasa kuma shugaban majalisar CNSP, Janar Brigadier Abdulrahman Tchiani, ya sa shahararren attajirin na ƙasar Nijar Alhaji Suleiman Abubakar, wanda aka yi sanin sa da Silin Sahura, ya gina wata katafariyar asibiti ta zamani a garinsa na haihuwa, wato garin Asaru da ke cikin karamar hukumar Tabotaki ta gundumar Buza da ke cikin jihar Tawa. Wannan gidan asibitin ne da aka sama zunzurutun kuɗi kusan sefa miliyan 100 da aka saka domin gina ta a cikin gini na zamani. Akan haka ne aka shirya wani ƙayataccen taro na karɓar wannan gida asibiti, kuma taron ya samu halartar magabata na bariki da ma na gargajiya. Akan haka ne yayin wani kaddamar da wato soma ayyukan wannan gida asibiti, Alhaji Suleiman Abubakar ya yi amfani da wannan dama domin bayar da magunguna na kusan.
Da aka gina a garin Asaru da ke cikin karamar hukumar Tabotaki a gundumar Tabuza. Alhaji Suleiman Ambuka da aka fi sani da suna Sillin Sahura, ɗan asalin garin Asaru da ke harakokinsa na kasuwanci a babban birnin Yamai, jamhuriyar Nijar, shine ya shafe hawayen al'ummar karkarar Asaru ga baki ɗaya ta hanyar gina musu wannan katafaren gidan likita na zamani domin kula da ƙoshin lafiyarsu, in ji wakilinsa Alhaji Sanusi Ibrahim da aka fi sani da suna Alhaji Abiola.
Allah da ya ba da iko mun yi aiki cikin nasara da biyayya da da'a da ƙarshen da tarbiyya, mun ƙare lahiya. Yau Allah ba mu ikon zawa mu buɗa ta, ga mun zo tare da hukuma ta Buza da prefe da merori na Allah kai, mun zo mun buɗe likita da sarakin Buza da sarkin Buza da sai da kwamsar da sauran al'umma na gari. Mun ce Allah ba su sa'a, kamar wanda wani ya ce asaru kun aihida, to aihuwar da kun kai mara kuma ta zan alheri gare ku. Alherin nan an gina muku likita. Likita ya daga cikin abubuwan da gwamnati ka buƙata da talakawa cikin gundumominsu da karkarorinsu. Tattali wajibi na tun daga dakwatar har daga DRSP Da shi majar wanda an ka ba jagorancin tana cikin garin Asaru da al'ummar garin Asaru su ba shi haɗin kai, su tsabtace ta da kyau, su ragake, su yi abin da ya kamata a yi a cimma gurin abin da ake so a gaba.
A cikin jawabinsa na karɓan wannan gidan likita, firefe na gundumar Buza Abdulrahman Haruna Zangoma, da suna al'ummar karkarar Asaru gabaki ɗaya da kuma sunan shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa Birgediya Janar Abdulrahman Tchiani da gwamnatinsa, ya jinjina ma Alhaji Suleiman Ambuka Sillin Sahura game da wannan aiki na kishin ƙasa da kuma wa kai da ya yi.
Wanga abin da aka yi aka gina na waɗanda suke zama cikin garin Asaru ne. Kenan ya kamata su ɗauki abun da tattali, su kula da shi, inda kowa 'yansu matsaloli su gaya ma waɗanda ya kamata. Abu gashi ya yi kyau, sai mu ma wanda ya gina shi ma sai a yi mai godiya. Tunda mun gani wuri diya an ba ma mutane su gina abu ma ba su yi ba abun ƙwarai ba. Alhamdulillah, aiki ya yi kyau.
Mai martaba Sarkin Buza Ila Shaulani ya yi amfani da wannan dama domin yin addu'a da kuma fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya rubuta ladar wannan aiki na wakai a cikin mizanin Alhaji Suleiman Ambuka Sillin Sahura a ranar gobe kiyama, kafin ya ja hankalin al'umma akan yadda ya kamata su yi tattalin wannan gidan likita saboda a more da shi tsawon lokaci.
Abin da muke so gare ku, da kutar ya ɗauki magana, lalle an yi likita, an ce tsaftaki. Abin da muke so, zaba ɗin nan ba ta ɗaya rana ka ce ba da an zaka da shi, ya kamata a ci gaba da tattalin shi. Mene ne tattali? Yanzu tana yiwa wani goro ne da ci, mene za shi tukan nan ko goron goro gurza su za shi ga bango, ko mashina ce ga ta nan shi ne za ka tsaro. A tana yiwa ka ya rakiya ne sun yi tsaurin tsaki cikin wani kwano su kwano ina babu wani zai sai ka jefa shi bisa abu. To ya kamata a kiyaye tattali. Likita an yi ta ba da babu cada ado an ka yi ta, ko ba gaskiya ba, amma tana son tsafta, tana son kama. Kenan da an ka yi ta saboda al'umma an ka yi ta.
Wannan gidan likita dai an kashe kuɗi kimanin miliyan 19 na sefa wajen gina shi, sannan kuma an haɗa masa da magunguna da kayayyakin aikin kiwon lahiya na fiye da miliyan 3 domin al'ummar Asaro da kewaye su samu kula ta likitoci a koyaushe kuma a kusa da su a cikin aminci.
A yayin da Alhaji Suleiman Abubakar Sillin Sahura ke gina gida asibiti domin kula da lahiyar al'umma, su ko daga nasu waje jami'an tsaro na wato soja na runduna ta uku ta jihar Damagaram su ko bayar da jini ne suka yi a gida asibiti domin kula da lahiyar al'umma. Wannan kuma an gudanar shi ne ƙarƙashin jagorancin shugaban runduna ta uku, Kanal Lamina Abdu. Abokan aikin mu na jihar Damagaram, musamman Marikiya Adamu da kuma Abdulrahman Ma'azu, su aikom da karin bayani a cikin wannan rahoto.
Ba da jini abu ne wanda ya zamanto na ceton rai, abu ne kuma mai ɗimbin lada ko a addinance. Wannan yasa kamar yadda suka saba, jami'an tsaro na runduna ta uku ta sojoji a yau ma suka fito da fifi domin ba da jini don taimaka ma al'umma mabukata a wannan lokaci na jajiberin azumi, a cewar Lieutenant Bashir Ila Hamza.
Yawancin mutane in sun ga abin an kwatanta musu mahimmancin abin, sai su ma su ce za su ba da. Yau dai ne muka yanke, amma tunda akwai wasu wanda suna ga aiki, in sun ida mun ce musu su ma dai an ba su dama ko ba tare da jama'a ba, duk wanda ya ga hali yake da niyyar ba da ya zo nan gurin, ya san gurin ya ba da. Kuma dai mutum ya san da in ya ba da jini ya samu lada kuma ya taimaki wani, kamar ya ce ta rai ne. Kenan saboda haka muna kira ga duka al'umma, duk wanda Allah ya ba hali yana cikin ƙoshin lahiya, yana jin lahiya, yana gani kuma yana iya taimakawa, ya ba da jini saboda vraiment ya taimaki wasu a gaba.
A lokacin da yake ma sojoji bayani na soma wannan gayya ta ba da jini, Kwamandan de Zone Colonel Lamina Abdu, da sunan magabata na kuli, ya isar da safifiyar godiyar shiga mahalarta wannan gayya, ya kuma tuni da cewa ba da jini Aiki ne na ceton rai. Da zarar buƙatar jini ta samu a cikin al'umma, to fa runduna ta uku a shirye take domin taimakawa. Daga nashi waje, darakta na gidan ba da jini na jihar Damagaram, Bori Dalele, ya bayyana ka'idodi na ba da jini kamar haka.
Ba dole ba ne ba da jini, ba kuma kumya ba ce mutum ya ce ba ya iya. Akwai critères wanda muke bi wanda za mu cewa wannan yana yi, wannan ba yi. Akwai yawancin shekaru, akwai yawanin jiki, akwai kuma musamman lafiya. In mutum yana lafiya, in mutum baya lafiya, vraiment ya ce baya lafiya ba wani kumya ba ne, ba wani abin nan ba ne, shi kenan. In ƙara maimaita muku godiya da wannan aiki da za mu yi, yanda mutane vraiment za su zo su ji daɗi, su ce soja sun yi taimaka sun sami jini ga nan.
Mu bayyana muku da cewa a ƙarshe sojoji ɗaya bayan ɗaya sun shiga don ba da jini don tattara shi domin kai shi ɗakin ajiya. Tare da fatan sauran al'umma za su yi koyomi kamar yadda soji suka yi.
A jihar Damagaram, musamman ma a gundumar Gure, inda malamai magada annabawa game da magabata na bariki da ma na gargajiya suka gudanar da wani zama na karatu na Alkur'ani mai girma tare da roƙon Allah madaukakin sarki da ya ƙara tabbatar da zaman lahiya a cikin wannan ƙasa tamu ta Nijar. Abokan aikin mu na jihar Damagaram sun aiko da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Magabata na departament ɗin wato Gure, a ƙarƙashin jagorancin préfet na departament ɗin, wato kwamandan Haruna Halidu, da kuma magada annaba malamai da magajin gari da kuma mai daraja sarkin wato kanton ɗin Gure da dukkan ɗaukacin al'umma na wannan yanki, sun ɗauki alkawalin wato duk ƙarshen wata, Juma'a ta kowane ƙarshen wata, su gudanar da sabka ta Alkur'ani mai girma. Wannan kwa domin ƙara tabbatar da kwanciyar hankali, sannan da kawo gudunmuwa ga majalisar sojoji domin ceton ƙasar nan tamu, wato Conseil National pour la Sauvegarde de la Patrie a turance, a ƙarƙashin jagorancin mai girma shugaban ƙasa, shugaban wato wannan majalisa, General de Brigade Abdurrahman Tchiani, da kuma firaministan ƙasar mu, firaministan riƙon ƙwarya Ali Lamin Muhammad Zeine. Albarkacin haka, duk Juma'a ta ƙarshen wato kowane wata, waɗannan magada annabawa tare da goyon bayan waɗannan magabata sukan tafiyar da wannan aiki na Allah, aiki na ƙasa, don ƙara tabbatar da samun ci gaba mai ɗorewa a cikin faɗin ƙasar nan tamu. Ga kaɗan daga cikin abin da prefe da kuma magajin gari da mai martaba sarkin Gure ke bayyanawa albarkacin wato wannan gagarumin roƙon Allah da aka yi.
Kar a yi kwana, ai akwai munafukai wanda suke neman su kasa kansu ke ba yau su sha an ce ta kama da wuta. To kuma ba alheri ba ne a gare su ma wai bare su kuma. Kenan mu dage da addu'a ga da Allah ba mu iko yanta, inda dare ne, inda rana ne, in ko da wani lokaci kai goshi don mu kai mu ce Allah.
Allah kuma da ikon shi ya karɓi addu'an mu, kasanmu muna nan zamne lahiya. Wannan bala'i wanda ta taso cikin ƙasanmu, takunkumi da sauran abubuwa wanda aka sa mana, wanda ake zaton cewa ma bun iya wucewa wata, yau juyin mulkin ma kusan wata 7 ko 8 zance ko.
Saboda Allah mutane ku tsaya akan gaskiya kurin, mu ne responsible cikin ƙasa, kuma duk wanda ya zo ya riƙe ƙasar nan mu muna tare da shi.
Hasbunallahu an kai dubunnai ana ta yi. Don kuma muna gode ma musulmi, muna gode ma malamai da suka amshi kira. Kuma sabka ce ake ma magabata, ana ma ƙasa, ana ma jama'an ƙasa, don ƙasa ta zama lafiya.
Masanar da ku a ƙarshe, magabatan na kira da babban murya a ko'ina cikin faɗin departament ɗin ya zamanto wato a masallatai al'umma na lumka irin wannan kuzari don dai ƙasar mu ta zamna lafiya kuma a samu ci gaba a cikin wato kokowar da magabatan nan ke yi don samun cikakken 'yanci na ƙasar nan tamu.
To madalla, masu kalamar sauraron mu gaba ɗaya, abin da ya sauka kenan a cikin shirinmu na yau, sai kuma gobe da yardan mai duka zan sake dawowa tare da ku ɗauke da su labarai fula. Amma a hali yanzu, a madadin ilahira abokan aiki wanda suka dafa muka gabatar rukunin shirin, musamman ma Hajiya Zulha Gambo da ta tsara su tare da taimakon Alhaji Abakar Bizu, ni da na gabatar Abdulrahman Malam Sidi Sha'ibu Shi Bala da Bage nake fata Allah mai kwami komi ya sake sada mu da alherinsa. Asuba ta gari daga nan Télé Sahel. Nan daga da akwai labaran ku na sashen Zabarmanci tare da Abdulkadir Yayi. Assalamu alaikum.
Kaŋ go no poste télévision jine hunkuna larba février hando a zaari 14, annasaara jiiri 2024, mate araŋ here? Wa barka kaŋ Irkoy na araŋ talaato me margu hunkuna larba cino nangu kaŋ cine araŋ Zarma ciine laabaarey kaŋ yaŋ iri margu ka toonandi araŋ do. Albaaru jina kaŋ iri toonandi araŋ do, iri ma toonandi araŋ do kaŋ iri Niger laabo gomnato jine bora Ali Mahaman Lamine Zeine, a go no konda jine nga wane zuuriyo kaŋ a konda no-din Maroc laabo ra, wo-din kande bi wiciri kambo ra di care koy ga furo nga nda iri Niger laabiizey kaŋ yaŋ goono ga baafunay no-din Maroc laabo ne wo ra. Nangu kaŋ cine iri Niger laabo gomnato jine bora faakaaray kaŋ koy ga furo nga nda iri Niger laabiizey game ra, a bangandi se misey kaŋ yaŋ no naŋ iri Niger laabo da mo Burkina Faso laabu da Mali laabu i fatta care bande CEDEAO sata wane wo ra. Da mo fondey kaŋ yaŋ naŋ i na AES kunda gorandi, da mo hala ka sohõ sanni boobo yaŋ kaŋ yaŋ ga asuusu kaŋ i gorandi Niger laabo ra Burkina tara tabbatandi nga do hari kambo. Da mo fondo boobo yaŋ kaŋ yaŋ ga laabo koy jine wo guna ngey sanney kaŋ no i koy ga ŋwa batu di care wane wo ga kaŋ iri Niger laabo gomnato jine bora Ali Mahaman Lamine Zeine a koy ka te da iri Niger laabiizey kaŋ yaŋ goono ga baafunay no-din Maroc laabo ra waani-waana Rabat kwaara wane wo ra. Wo-din kande hala ka sohõ Niger laabo gomnato jine bora Ali Mahaman Lamine Zeine a ye ga lakkal candi toonandi Niger laabiizey kaŋ yaŋ goono